Turƙashi! Aminu J Town ya bankaɗo wasu manyan sirrika a kan Pantami. Bana sai ka ci uwarka, cewar wani ɗan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. To a halin yanzu fa ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika a kan Isa Ali Pantami, ɗan takara a jihar Gombe. Inda a halin yanzu fa bisa wannan takara da ya fito ne, mutane suke ta alwadai da shi bisa yanayin yadda aka ga fa wannan takara kwata-kwata ba ta dace da shi ba. Duk da dai a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a shekarun baya, akwai wata fatawarsa da aka ɗauko inda yake magana akan cewar Allah kada ya nuna masa lokacin da zai shiga siyasa. To amma ga shi nan kuwa mai afkuwa ta riga da ta afku, ya riga da ya faɗa cikin siyasa yanzu. To a halin yanzu ba Aminu J Town ya alwadai da shi. Ba kaɗai alwadai da shi ba dai, har da wasu bankaɗo wasu manya-manyan sirrika da ya a kan shi. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato jama'a, bari in gaya muku wata gaskiya akan takarar Sheikh Isa Ali Pantami. Na ga mutane sun ɗauki abin ta wani ɓangare. Ko comment section ka shiga, idan ka rubuta cewa baka goyon bayan takarar Malam Isa Ali Pantami, zaka ga ana ta zagin ka, ko kuma kai bidiyo ka ce baka goyon bayan takarar Malam Isa Ali Pantami, ana ta zagin ka, ana ta aibata ka, ana wasu maganganu wanda kuma haka ba daidai ba ne. Wallahi tallahi wa'annan mutanen da suke fitowa su ce ba sa goyon bayan takarar Isa Ali Pantami, wallahi masoyansa ne. Saboda na bibiye abin ne ta hanyar basira, na kuma tsaya ne tunani mai kyau. Kuma idan zaka fahimci maganganun da wayanda suke cewa ba sa goyon bayan takarar malam suke yi, ba wai suna yi dan kiyayya ba ne, suna yi ne dan ƙara jaddada cikakkiyar soyayyarsu ga wannan bawan Allah. Abin da muka sani shine, in dai a Najeriya ne, ba ma Najeriya ba, sunna ce ta siyasa ko kuma sunna ce ta mulki a wannan duniyar da muke ciki. Idan kana bin mutane gida-gida, kana dafa abinci matsayinka na shugaba, kana ba su a baki, in za ka fita a gidan ka tambaye su meye matsalar ku, su ce kaza ne, ka ɗauka ka ba su, wallahi sai sun zage ka. Zan ba ku simple misali da Libya. Lokacin da Gaddafi yake raye, Gaddafi ko yau aka haife ka a Libya, za a buɗe maka file, za a fara maka salary, za a baka abin yi da sauransu, har ka girma kana samun wasu abubuwa wanda ba za ka tozarta ba. Ko yau aka haife kana salary a ƙasan. Amma da daɗi ya musu yawa, sai da suka fito suka yi zanga-zanga, wanda 'yan ƙasan su suka kama suka kashe su. To haka Najeriya take. Duk adalcin shugaba, duk kyautatawan shugaba, duk girman abin da shugaba yake don kyautatawa mutanen shi, wallahi sai an kafe shi an zage shi. To su kuma wanda suke cewa ba sa goyon bayan takarar Malam Isa Ali Pantami, tsananin san da suke masa ne, tsananin ƙaunar da suke masa ne, ba za su iya juran su ga ana zagin shi su haƙura ba. Shi yasa suke nema mai sauƙi, suke nema ma kan sauƙi, saboda sanin ina ne Najeriya. Malam Isa Ali Pantami yau in ya zama gwamna a jihar Gombe, idan gida gida yake bi duk sati yana raba abinci da kuɗi, idan kan makarantun Gombe zai mai da su upstairs ne a sa musu sola da fanka da AC, idan kan asibitin Gombe za a ce an daina sai da magani kyauta ne, sai ka ji wasu sun fito sun kalubalance shi. Su kuma waɗanda suke son malam, ire-iren mu, ka ji an fito ana aibata malam ko ana zagin shi, abun ba zai taɓa maka daɗi ba. Wannan ita ce dalilin da zaka ji wasu sun fito sun ce ba su goyon bayan takarar Malam Isa Ali Pantami. Wallahi ba kiyayya ba ce, saboda ban taɓa gan, na daɗe ban ga cikin malaman Najeriya malamin da yake da masoya daga ɓangaren Izala ɗari kashiya irin Malam Isa Ali Pantami ba. Duba da yadda yake gudanar da wa'azin shi, babu cin mutunci, ba tozarci, babu kama suna ya aibata mutum ko ya kafirta mutum. Malam Isa Ali Pantami yana da masoya. Duk wanda kaji ya ce bai goyon bayan takarar shi, yana gudun a zagi malam ne, ba zai ji daɗi ba. Wannan shine gaskiyar magana. To amma menene? An ce duk lalacin malami ya fi jahili. Da wayannan tsinannin jahilan su ta mulkan mu, gwara shi malamin addinin ya zo, zagin kuma da za a mai, insha Allahu zai ci wannan jarabawa, kuma rage masa zunubi ake. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine masoyan Tijjani Asase sun fusata bayan da suka fara zazzagen Umar Bana bisa yanayin rashin kunya da yawa Tijjani Asase. Cewar masoyan shi Tijjani Asase. To ma amma fa a gaskiyar magana, a duk wanda yake bibiyar mu, a jiya mun kawo faifan bidiyon Umar Bana inda ya yi bayanin dalla-dalla abin da ya faru ko kuma dai abin da ya haɗa shi da shi da Tijjani Asase. To a halin yanzu dai masoyan Tijjani Asase sun fara fitowa inda suke zazzagen Umar Bana bisa rashin kunya da yawa mai gidansu, cewar su. Masu sauraron mu, a yanzu mun samo muku faifan bidiyon wani bawan Allah inda ya fito a fusace yake ɗuɗɗura wa Umar Bana a shari'a. Amma da Allah kafin nan bari in saka muku faifan bidiyon sai ku yanke hukunci da kanku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ka wannan ba zai ƙyale ka ba, don uwar babanka ma gaya ma baka san waye Tijjani Asase ba. Wallahi mun ta can dan iska ne kai jiya. Ai da aka yi waya da kai sai ka fito bakin La Sultana. In fito kai jiya hankalinka in ya dubu ya tashi, hankalinka in ya dubu jiya ya tashi. Waya ake da kai ƙarshe kashe wayan naka kai. Ai kai baka cika jinin Maidugurin ba, don uwar babanka baka cika jinin Maidugurin ba wallahi. Ai fitowa za ka yi. Su nan karnukan da suke goya ma baya, don uwar babansu gaba ɗaya da kai da su ɗin, don uwar babansu wallahi Tijjani Asase ya fi ƙarfin ku. Hanyar mota daban da jirgi daban. Allah ma gaya ma. Kana ta soki burutsinka kana mutane kasafi, kai burin ka kai mutane kana zagin su. Ai kai wanda yake rigima da su ɗin, ai su kafin Allah ne. In Allah ya kafa mutum wallahi bayan da kai da shi in ba sauke sai ba. Allah ma gaya ma. Hassada ce a zuciyarka, hassada ce a zuciyarka da bakin ciki a zuciyarka. Kuma in ba cire wannan kai ba wallahi aka zaka mutu. Wallahi da wannan abin zaka mutu. Mutsiyaci irin ka, ka kalli ba. Wallahi bari ka jin gaya ma, na rantse maka da girman Allah, Tijjani Asase ce a ɗauko ka. Na rantse maka da Allah a kaza a ɗauko ka kaka har gurinsa. In ban da kura ta lafiya ma ka isa ka dinga wannan maganganun. In kai wasu ƙyale ka, shi ba zai ƙyale ka ba wallahi, dan uwar babanka da su karnukan naka, yan goyon yan barandan naka masu ba su 700 1000 kana ba su dan wahala. Me sana'ar taka? Tunda endosar matar da ke Maiduguri ka koma maula kake yi. Dan Allah wasan sana'arka, wasan sana'arka, me sana'arka? Dan wahala, dan kariya. Eh, na rantsi da Allah in kana taɓo sun ƙyale ka, wannan ba zai ƙyale ka ba, don uwar babanka ma gaya ma baka san waye Tijjani Asase ba wallahi, baka san shi ba. Allah wallahi shi wuta ce wallahi ta kama ka kuma ko na rantsi maka da Allah kuma ka aiki ne don uwar babanka. Mutsiyaci irin ka, ka duba kanka kai ka ƙwallon mangaro. Kai burin ka nan ka mutane kana ci musu zarafi shine burin ka a rayuwa da hasara zuciyarka don uwar babanka da wasu yan barandanka. Waye su yan barandan naka? Mutsiyata irin ku yan wahala, wai dan Maiduguri ne kai, kai din banza a yan jinin Maiduguri ne kai. Fitowa za ka yi ajiyar nan. Allah Allah ya ce ka jiya, Allah ya ce ka. Kuma ka ce zai je Abuja, zai je Maiduguri, na zai je kuwa ba ma su ɗaya ba su yi wasu uku ba su huɗu ba su biyar ba. Na rantse maka da Allah ƙwallon rigarsa ba za ku iya taɓa ba, da kai da karnukan naka yan wahalar naka, ɗan kariya kawai, ɗan wahala. Kai burin ka kawai shine cin mutuncin mutane, kai burin ka shine a rayuwarka. To wallahi in ka wani wanda ya kale ka ban ma gaya ma. In ban da kura ta lafiya ka isa kawa Asase haka. Na rantse maka da girman Allah a yanzu Asase ya ce a ɗauko ka, na rantse maka da Allah ba wasu mintuna za ka yi ba wallahi sai an kawo ka. In dai kana sai an kawo ka har gabansa, kuma ka ci uwar babarka, ka san wa ka taɓa. In kana taɓa suna ƙyale ka, wannan ba zai ƙyale ka, babanka zai ci wallahi, babanka zai ci dan uwar babarka. Shege dan wala dan kariya dan akuya. Ka je ka nemi sana'a, ka cire wannan abun a zuciyarka, ka samu salama a zuciyarka. Amma wannan abun ko wannan mutanen Aisha Umaira da Rarara, wannan wallahi wallahi sun fi ƙarfin ku wallahi. Kai nan ba daure ka za a yi, nan daure ka za a yi, aka dinga cewa dan Allah ya ƙyale ka, a taimaka ma, kana da iyali, dan wahala. Suka daure ka, na rantse maka da girman Allah suka daure ka wallahi danginka in za sai da komai nasu ba su iya ciro ka ba wallahi. Kana cewa an baka haƙuri masu gidanka, babanka ne baka haƙuri, babanka ne baka haƙuri. Eh, wai an baka haƙuri dan wahala. Waye kai a Maiduguri ma? Waye kai? Dan iska ne kai. Ai ba kallon mutunci ake ba, ko kallon dan iska ake ba, sani ba, je ka tambaya ka ji. Wallahi kallon tsinan ne ake ma, dan iska matsiyaci kawai. Ka cire wannan abun a zuciyarka. Kuma wallahi ka taɓa wuta amma ga ma ko za ka san ka taɓa wuta dan uwar babanka. Zai je Maiduguri ko zai je Abuja, wallahi ƙwallon rigarsa ba za ku iya taɓa abu wallahi don uwar babanka. Wanda ya gaba ya gaba ba sai labari wallahi. Shi kabin Allah da shi ba wallahi amma gaya ba. A je a canza taku kuma sai ka ci uwar babanka wallahi Allah.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Aminu J Town ya bankaɗo wasu manyan surruka a kan Pantami. Bayan da a halin yanzu fa mutane sun fara alwadai da Sheikh Isa Ali Pantami bayan da ya shiga siyasar jihar Gombe. Inda a halin yanzu fa hankalin kowa, musamman ma a fannin siyasa, ya koma kan Sheikh Isa Ali Pantami bisa wata fatawa da ya yi a shekarun baya, inda yake ikirarin cewar Allah kada ya nuna masa lokacin da zai shiga siyasa. To mai afkuwa fa ta riga da ta afku, ya riga da ya faɗa hannun 'yan siyasa. Domin kuwa a halin yanzu ya shiga siyasar jihar Gombe. Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Sannan kun ga yadda wani ɗan masana'antar TikTok ya zazzagi Umar Bana, inda a halin yanzu ba wannan faifan bidiyo na wannan ɗan masana'antar TikTok ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda ya janyo cece-kuce a masana'antar TikTok, musamman ma a masana'antar TikTok ɗin, inda ya zazzage shi bisa yanayin hatsaniyar da ta faru da shi Umar Bana da kuma Tijjani Asase. To shi da ya fito yana kare mai gidansa kuma masoyinsa, wato Tijjani Asase. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.